Yatimi. Ya ku bayi, kar ku kusanci kuɗin maraya, dukiyar maraya ba ma cin ba, kar ma ku kusance ta, illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake shine wato mafi kyau, mai kyau a tare da shi, ma'ana abin da in an taɓa kuɗin nan zai zama gyaruwa a wajensa, zai zama ci gaba da kuma ƙaruwar arzikinsa, ba taɓawar da za a yi arzikin ya lalace ba ko kuma ya zama cutuwa ga wato ainihin shi maraya. Saboda haka lalle ne kar a kusanci dukiyar maraya a kowane hali. Duk halin da za a yi, mutum ya tabbatar ya guji cin dukiyar maraya. Yawwa, wannan haɗari ne. Abin ko da za a yi da dukiyar maraya ta samu ci gaba, ya zama gyaruwa ga maraya, ya kuma ji farin ciki maraya, to wannan za a iya yi. Shi ma abin da za a yi na ci gaban dukiyar marayan ya zama zuciyar marayan babu mummunan zargi. Marayan ya zama yana nutse da abin da ake, ko da za a ce dukiyar maraya za a je a yi ta juya ta, marayan bai gane ba ko bai sani ba, ba a yi bayani ba, yana da zargi mummuna, to shi ma ko da za ta zama maslaha ga marayan, to zai zama matsala. So ake maraya, shi maraya zarginsa ma haɗari ne. So ake ya nutsu, ya yarda da cewa eh, a yi, eh, wannan ai yana da nutsuwa ana yi, to wannan shi ma abin nema ne. Saboda haka ko kusa da dukiyar maraya kada ku yi sai da abin da zai zama gyaruwa gare shi, ma'ana abin da yake mafi ainihin kyau, hata ya buluga ashiddahu, har sai maraya ya kai matuƙar ƙarfinsa, ma'ana ya balaga, ya yi hankali, ya yi mafarki. Ashiddahu ɗin nan shine yayin da ya balaga ya yi mafarki. Kar a ce maraya ya babansa sannan ma baban nasa ya mutu, dama balagaggen ne, kuma a ce an danna kuɗin an riƙe an ce sai nan gaba, to nan gaba a yi mai da ita. Ai tun sannan za a bashi a nuna masa an ya so idan yana da neman a ajiye masa don ya daɗa ƙarfi, ya daɗa nutsuwa, kuma ya daɗa sanin hanyoyi, to wannan za a iya. Ko kuma ya ce ko maraya ya balaga, ba da damar a ci gaba da amfani da su, a zuba su a kamfani ko kuma wani harkokin da ake yi, wannan ya ce a ci gaba kuma ana yin bayani. Dan kar a ɗauki dukiyar maraya a je ana juya ta, ko da tana ƙaruwa ba a yi masa bayani. Shi zargi na maraya haɗari ne. Yawwa, an je son samu ne wannan ƙirgen da ake na shekara, to kar a ce marayu za a yi musu dukiyarsu sai shekara. Inda hali ma duk wata wata a dinga musu bayani, wancan wata an siyo kaza, an samu kaza, an yi kaza wancan wata, dan kar zargi ya shiga a zuciyar maraya. To kar a ba maraya dukiya har sai ya kai wato ƙarfinsa, shine yayin da ya isa balaga, ya hankali, ya tamizi. Wannan shi ma daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ne. Sannan Allah ya ce wa auful kaila, ku cika wato ainihin mudu, wal mizana, da ma'auni, bil qisti, da adalci, daidai wa daidai, kar ku tauye mudu, kar kuma ku rage wato awo. Shi ma tauye awo da mudu da kuma rage mizani yana daga cikin abin da Allah ya haramta shi, sai Allah ya ce ku cika shi. La nukallifu nafsan, ba ma kallafa wa rai, illa wus'aha, sai abin da yake damarta, ma'ana abin da za ta iya a cikin wato awo da cikin kuma wato mudu, yadda rai zai iya a ciki. Abin da Allah yake nufi kenan a nan. Idan mutum ya kuskure da ba rashin sani ne, to Allah ya nemi masa afuwa saboda ingancin niyyarsa. Idan niyyar mai awo ba ta da niyyar cuta, sai ya zama to awon bai cika ba, amma bai sani ba, ba da niyya ba, wannan yana daga cikin ma'afuwa to rabbi. Allah yana yin afuwa kamar yadda ya inganta a hadisi, ba za a kama shi ba. Idan kuma ko kuma mudu ko awo, duka wannan la yukallifu nafs, la nukallifu nafsan illa wus'aha, sai daidai gwargwadon ikonta, iya gwargwadon iko mai awo da mai wato mudu ya ƙoƙari ya tabbatar bai tauye ba, bai cuci kowa ba. Wai za qultum fa'adilu, idan kuma aka ce da ku ku yi adalci a cikin hukunci, ma'ana ku yi gaskiya, to ku yi. Walau kana za qurba, ko da ma'abocin kusanci ne da ku, a mu'amala ta haɗa ku da shi, to lalle ku yi adalci a gare shi. Kaka ga dan naka ne bari kawai ka cuce shi, duk babu kyau. Duk wanda ka cuta a wajen waɗannan abubuwa, to ka aikata ma haramallahu. Yawwa, wa bi ahadillahi awfu, kuma ku cika da alƙawarin Allah da ya muku. Zalikun, wancanan ku abin da muka ambata.